Sai ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a YouTube channel ɗinmu mai suna Arewa Team TV. A nan ne kaɗai za mu fara saka muku wannan.
To a gaskiya dai magana aure ba za a bar shi ba. Saboda bai kamata mu zama ƙananan mutane ba. Tunda an riga an sa rana, kaga bai kamata a yi magana biyu ba.
To yanzu Hajiya me abin yi?
Abin yi addu'a za ka je ka yi, ni ma sai in taya ka da addu'a, kuma sannan ka ƙoƙari ka fahimtar matarka.
Hajiya, in dai akan magana kishiya ne, to fa ba za ta taɓa fahimta ba. In dai aka zo fagen kishi to ba ta gane komai, sun bukumun take koma, ba ta ji ba ta gani, ba za ta fahimta ba. Ba ni da wata kalma da kike tunanin ana gaya wa mutum ya fahimci abu, ita da za a gaya mata ta gane ta, ba za a samu wannan ba gaskiya.
Ya kake irin wannan magana? Kai da gidanka? A ce ba za ka iya tafiyar da abubuwa ba? Ya kamata ka je ka yi addu'a. In ya so ni kuma sai in taya ka da addu'a. Allah ya za a mana abin da ya fi alheri. Na rasa abin da ke damun matan yanzu. Sun ɗauki harkar kishi kamar wani abu a rayuwarsu. Mu lokacinmu ba haka muke yi ba. Kishiya mun ɗauke ta ‘yar uwa ko ƙawa ma muka ɗauki kishiya.
Ai banda dai matan yanzu gaskiya su kam lamarin su sai dai addu'a kawai.
Allah ya kyauta.
Shikenan. Ji zan wuce kasuwa.
To.
Zuwaira ba ki duba dare dare yayi kina har yanzu ki shigo kin kwanta bacci ba. Ki tashi ki koma ciki dan Allah.
An ƙi a koma ciki. Na ce an ƙi a koma ciki. Kai za ka gaya min dare yayi, ban san dare yayi ba. To gaya min dare yayi, san dare yayi.
Zuwaira ba na jin daɗi. Dan Allah ki dinga shafa zuciyarki ruwan sanyi. Ki riƙa karɓar al'amarin nan a yanda suka zo. Amma ina amfanin haka tun ɗazun ina ta kira ki shigo ki shigo kin ki shigowa.
Wai haba da Allah ka dakata mana, ka saurara mun mana. Bana haƙurin da naka nike amfani, nike rayuwa. Inda bana haƙuri da ba daɗe da ɗaukar gawa ta a cikin gidan nan ba. Ai da na mutu da yanzu ma an manta da ni, an kai ni an dawo. Zaka ce mun ta haƙuri irin abubuwan da kake mun ina shanyewa ina haƙuri. In bana haƙuri da yanzu ban abin nan ba, zaka ce mun wani haƙuri in yi haƙuri.
Zuwaira, ko da kina da hujjar da kike dogaro da ita, na san ina yana kuskura, to amma kaddara ta rayuwa ta zo wa abin da yake na halali ba na haramun ba, a dinga daurewa, a yi haƙuri, a karɓi al'amarin nan yanda ya zo. Ya kamata ki gane fa, babba zan juya miki baya ba fa, ina tare da ke, Yakubu ne fa, ni ne fa Yakubun ki fa masoyin ki.
Yakubu kuwa na sani, kai ne Yakubu sai me? Na sani. Ka tashi ka tafi. Ba na son ganin ka. Don wallahi zan iya aikata maka, zan yi maka aika aika in baka tashi ba. Wallahi zan aikata maka. Ka san Allah?
A'a, a'a, ya isa.
Wallahi zan aikata maka.
Zan shiga ciki. Kullewa ma zan yi. Alaba alheri sai da safe.
Ka kulle kar Allah saka buɗe. Aikata maka yanzun nan kuwa.
Sannu. Me yake faruwa ne Zuwaira?
Umma me kika gani?
Haba. Gaba ɗaya kin canza kamar ba ke ba. Ga dukkan alama akwai abin da kika sa a ranki wanda yake damunki.
Ba komai Umma wallahi.
Akwai. To bari ki je in gaya miki, amma ba za ki gaya min ba. Na riga na san komai. Domin mijinki ya je har gida ya same ni. Ya gaya min zance dai na kishiya ne kika sa a ranki. Banda shashanci? Yanzu ke ba a aure ya auro ki? Ki hana shi yin aure haka ake yi? Aure dai kishiya dai ki hana kanki zaman lafiya, ki hana shi zaman lafiya haka ake yi?
Haba Umma. Ke da za a ce Umma kin taya ni jimamin wannan abun a ce Umma ke ce za ki ce mun kuma haba Umma.
In taya ki? In taya ki in zo in yi faɗa kenan in ce kada ya aure? To bari ki ji in gaya miki, ni ba zan taya shi, ba zan taya ki ba, ba zan ce kada ya aure ba. Aure in mata 10 ake yi bayan ke ya auro 9. Kasancewar mata 4 ake yi to na bashi daman ya auro mata 3 in yana da hali. Ke kuma bari ki ji in gaya miki, daga yau zuwa na gidan nan shine na ƙarshe. Kar ki sake in sake jin wani labari ya sake zuwa ya gaya min ya ce ga abin da kika ga abin da kika, in na sake zuwa gidan nan ranki sai ya ɓaci.
Insha Allah ba za a ƙara ba.
In dai ba za ki ƙara ɗin ba, na yarda, shi kenan ya wuce.
Don Allah ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri. Duk abin da kake so wallahi zan dinga yi a cikin gidan nan. Wannan ma ba sai ka sa ni ba, wallahi zan dinga yi. Ka janye maganan yi min kishiyar nan, don Allah ka yi haƙuri. In ma wani abin nake maka wallahi zan gyara.
Ki yi haƙuri Zuwaira. Bakin alƙalami ya riga ya bushe. Na sha gaya miki, ba wai zan yi auren nan ne saboda in munana miki ba, ko wata mummunar manufa. Ƙaddarar dai da na ambata miki tun a farko, ita ce ta ƙaddara za a yi auren nan.
Yanzu kana nufin ba za ka janye maganan nan ba?
Zuwaira, ban san me zan ce da ke ba dangane da maganar nan.
Kana nufin ba za ka janye maganan ba? Shikenan. Yanzu ka zaɓa ko ni ko ita.
Ba zaɓa zan yi ba. Dukkan ku ina son ku kuma ina son zama da ku, ba wadda zan rabu da ita.
Haka za ka gaya mu? To na ji. Na ce na ji. Na bar maka. Na bar mata. Na haƙura. Allah ya ba ku zaman lafiya.
Zuwaira, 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 Zuwaira.
Ka gafara mun a hanya.
Ki je na.
Na ce ka matsa mun a hanya.
Saboda me to zan matsa?
Saboda ba na son zama da kai. Na gaji da zama da kai, dole ne?
Zuwaira, dan Allah ki haƙuri. Maganan nan yin ta miki ba mu gama ta ba. Zuwaira, komai na rayuwar nan dan haƙuri ne, in aka bi shi haƙuri komai zai wuce. Abin nan ya riga ya taso, ya kike so a idan Allah dan Allah.
Kamar yaya nike son ayi? Kamar yaya nike son ayi? Dan Allah dan Annabi ka gafara mun a hanya, ka matsa mun.
Zuwaira, dan Allah ki haƙuri.
Wallahi na tsane ka, na tsane ka, ba na son ka, ba na ƙaunar ka. Ni na gaji da zama da kai, wallahi na tsane ka. Na tsane ka, dole ne? Ka zauna da amaryar taka. An maka gidan.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Sannu
Sannu.
Ina wuni?
Na wuni, na gajiya.
Na gaji. Alhamdulillah.
Sannu. Da Allah haƙuri na zo na baka. Dan Allah ka yi haƙuri da duk abin da ya faru. Dan Allah ka yi haƙuri, rashin hankali.